Kana sauka a airport, kamar yadda ake yi a Ethiopia, kana sauka a Ethiopia za ka ga kawali ya zo maka da hotuna. Do you want, do you need, do you like? A taimaka wani irin turanci suka. Saboda su hanyar samun kuɗinsu yana daga ciki karuwanci. To hakan ka sauka a Iraki da Iran kuma, nan kuma za su kawo maka, sai a kira ka gefe a ce akwai fata mutu'a, akwai karama, akwai babba, akwai 'yar shekara kaza, akwai kaza, ga hotuna. Sai ka faɗi hotel ɗin da ka sauka da sauransu. Akwai wani babban malamin suna ɗan ƙasar Yemen da ya taɓa yin wani rubutu, sun je taro Iran. A cikin littafinsa ya yi rubutu da suka je taro Iran, aka sauke su a wani babban hotel, sai aka nemi 'yan mata nikakku sosai. Wallahi shai na wajen shekarar 65, ya kusa 70 yadda yake faɗa a littafin. Sai aka tura masa wani wai ta ce mai gyara masa ɗaki. Ice malam, da tsufana za su halaka ni, da tsufana za su halaka ni. Da in ya kulle ɗaki ya tafi taro, sai ya zo ya tarar kawai yarinya ta buɗe ta kwanta a kan gado. Ta ce mai, ta ce aiko ta aka yi, ko yana da buƙata? Ya ce me yake da buƙata? Tashi ki fita. Allah mai sunna, sunnar da ƙarfi. Irin wannan raunaniyar sunnar ce mutum ba sai ka je yana cewa to wataƙila akwai khilaful mazhaba, sai ya faɗa. To kun je inda suka shigo da tsiya suka lalata komai, sai an tura maka. To kaga wannan ba shine irin mutu'ar da Abdullahi dan Abbas. To sai wani ya makale wa waccan fatawar wanda a cikin wannan littafin fiqh sunna ma ya kawo. Wasu na kafa hujja da fiqh sunna. Shi fiqh sunna ai ba ta haƙiƙi yake ba, sai sabi tattarowa yake ta yi. To wani sai ce ai ya gani, to yanzu zaka kafa hujja da fiqh sunna? Ai ba littafi ne da za shi ma ɗebowa daga wasu gurare. Wanda suka yi talifi na farko su ake kafa hujja da su, ba wanda ya kwakwaso daga wasu gurare ya haɗa ba. Wannan ba hujja ba ne. Ba za a ce mai hujja ka ce a duba fiqh sunna ba. Shi fiqh sunna ina shi kuma ya ɗauko? To wannan shine fatawar Makka. Shine ya ce in ka makale fatawar Makka akan mutu'a, kace kai ka yadda da mazhabin mutanen Makka amma a mutu'a kawai. Sannan wa kufiyuna fin nabiz, su ko mutanen Kufa idan ka sha nabiz ko da ya bugar da kai, tunda ba shine asalin kamru ba, to babu komai. Kamar dai Bahaushe ne da jiƙaƙƙiyar fura. Bahaushe fa yana shan giya fa. Kaga furan nan in ta nuku ba zuba mata ruwa ba, giya ce kawai. Bi za ka ga tsofaffin da suke shan tsohuwar furan nan, za a gansu da rigima da faɗa ko da bugaggu ne. Me to a ciki? Dama da me ake giya? Da gero ake giya. Giyan gero, giyan dawa, giyan kaza. To ka zo ka rufe da a faifai, sannan a cikin ƙwarya ne ka sa fefe ka rufe, ba iska. Wannan geron ya haɗu da nonon nan, ya yi kumfa, ya yi bori, ya jiƙu sosai, ya juye ya koma giya. Ka kamata ya yi fura an te wannan kawai a zubar. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ya jika nabiz, in ya jika nabiz ya sha so ɗaya, sha so biyu, sai ya zubar. In dai ba za a iya shanye shi a ranar zuwa gobe sai a zubar, saboda in ya kai kwana 3 ya tsimu yadda in ka sha sai ya canza maka ƙwaƙwalwa. To su mutanen Iraki kamar yadda nabizi yake a gurinsu, wannan jikon da suke yi na inibi suke jikawa da dabino, sai a kwarara musu ruwa sai a rufe, sai ya nuku ya nuku sai a juya. To sai in ka sha sai ya dinga ɗan fusgar kanka haka. To sai mutum ya ɗauko wannan fatawar, ko kuma ya ɗauko kaga yanzu Bahaushe shi kwata-kwata bai ɗauka ma cewa shi ya ɗauka giya sai wanda aka kira ta giya, bai ganin cewa fura tana komawa giya, baya wannan tunanin, bai ma kawo shi a tunaninsa ba. To haka su ba mutanen Iraki. To sai ka ɗauko fatawar nabiz Iraƙiya ka haɗa biyu, ka ce ka yadda da Maka a mutu'a, ka yadda da Iraki amma a fatawar nabiz. Saboda waɗannan biyun, wancan mace za ka je ka sadu da ita, wannan kuma giya za ka sha. Kaga kuma duk kurakurai ne fatoyin. Kaga ka ɗauko biyu. Sannan kuma ya ce wal madiyina fil gina. Sannan ya yarda da fatawar mutanen Madina akan gina. Akwai su ko malamai waɗanda suka yi fatawa in an ce gina shi'ir, Waƙa, aman waƙa haka ba tare da kiɗa ba, shi ake kira shi'ir. Idan an sa mata jita, ko an sa mata ganga, ko an sa mata molo, ko an sa mata kayan kiɗa, nawa muke da su a Hausa? Mu fara da na Hausan. Akwai mandiri, akwai shantu, akwai kalangu, akwai kiɗan ƙwarya, akwai molo, akwai jita, akwai garaya. Haruna Uje me yake yi shi? Akwai gurmi. Abin nan, waye wannan na Jos ɗin, shi me yake? Haruna Uje me yake yi? Gurmi yake shi? Shi ɗan maraya me yake? Kuntigi ko? Ba garaya ba ne, kuntigi ne. Akwai garaya. To akwai dindufa, akwai kiɗan taushi, akwai kalangu, akwai kacau-kacau, akwai dukan ƙwarya, to, eh? Akwai kotso. Sai me? Da fa ina ga akwai wani kamus da yake magana akan kayan kiɗan Bahaushe. To duk waƙar da aka sa mata ɗaya daga cikin waɗannan na da, sai kuma zo na zamani, akwai su piano, akwai su jita, akwai su kaza su kaza, wanda ana haɗa salon tafiyar waƙar tare da kiɗa. To yanzu ya tashi daga shi'ir ya koma gina'u. To wannan shi baya bari a ji darasin da ke cikin waƙar. Ko da ta yaban annabi ce, to yanzu ba annabin kake sauraron mu'ujizarsa da ake faɗa ba, kiɗan kake bi. Haka in karatu ne, misali yanzu Alfiyatu bin ma qala Muhammadun huwa ibn Maliki, sai aka sa waƙa. To yanzu kai baka jin abin nan, kalamu na lafdun mufidun kastaqin wasmun wa fi'lun summa harfun lil kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu an wa kalimatun biha kalamun qad yu'am. To da an sa ganga, da an sa ganga, ko kuma a ɗauko wannan mai sunanta, wannan ta koyar da tajawidin nan da ƙira'at, Shatibiya. Shatibiya kaga waƙa ce baiti 1000 ko aka yi don koyar da ƙira'at. Amma in kana yin taka zaka ji bismillahi wane ne fin nazami awwala tabaraka rahmanan wa mau'ila ko. To in kana yi haka, kana rera ta haka da daɗi. To da an sa mata kiɗa, sai ka ga yanzu ko ba darasin da ke cike ɗauka ba. Kai ko zuhudin nan da ka gani, waƙar zuhudin nan da take magana akan kitabun fihi ash'arun tujalli anil qalbi mugaffil kullu raini yuwali qawlaha na zaman wa wasaqan wani. To in ka sa mata ganga, to yanzu ta fita daga wa'azi, ta koma cashiya. Ko da ɗan Duraidu, saboda ita waƙa malamai sun mai da ita ita ce social media na da. Duk wani saƙo malamai sun yi amfani da waƙa wajen isar da shi, amma ba sa sa kiɗa. Yanzu misali malaman Ƙur'ani, ai gashi sun yi Shaɗibiya ko? Ibn Taimiyya gashi ya yi mana aƙidarsa ko? Ga Ibn Qayyim ya yi mana Kafiyatu Shafiya ko? Ga Qahtani ya yi mana Nuniyatul Qahtani ko? Duk wannan ai malaman aƙida ne, amma kaga sun yi amfani da waƙa wajen isar da saƙon nan. To hakan.